A yau zan nuna muku yadda nake amfani da ChatGPT gurin haɗa prompt na bidiyo mai kama da fim. A wannan bidiyon zan yi muku bayani ne dalla-dalla yadda ake samun prompt na bidiyo mai inganci. A duk lokacin da na yi bidiyo na kamar su wannan kasangon na wannan ɗan movie ɗin, ɗan short movie ɗin nan da nake yi, ko series ake kiran shi, ina gani a comment section mutane da dama suna cewa wai ya za a yi su rinƙa samun irin wannan prompt ɗin na irin wa'innan videos ɗin. So na yi wani bidiyo na nuna mutane yanda nake yin irin wannan kasango videos ɗin, tun daga amfani da one dot video application ɗinsu da zuwa kuma inda ake bidiyo ake ɗaura sauti, wato cikin TikTok da muke amfani da TikTok, wannan voice effect ɗin, da kuma yanda muke saita su a wuri guda don su tashi a cikin video editor. To na ji mutane suna cewa ai na yi tsallake, ai kamata in fara musu daga inda ake ƙirƙirar prompt ɗin, wanda shine na ce to yau insha Allahu zan yi bayani dalla-dalla. Ku kasance tare da mu. Idan wannan ne bidiyo naka na farko lokacin da ka ci karo da mu kuma kana sha'awar irin waɗannan videos na AI, kar ka manta da subscribing da wannan channel ɗin, saboda za mu ci gaba da gano muku hanyoyi da dabaru wanda za ku rinƙa amfani da shi domin ƙirƙirar abubuwa na AI cikin sauƙi ko ba tare da ka biya ko sisi ba, kamar yadda dai kuka saba sanin yadda muke kawo abubuwa. Kuma ku yi sharing, ku yi liking don wasu ma su gani su ƙaru. So daga farko dai, kamar yadda kuke gani, ina cikin ChatGPT ne. Ina son in nuna muku kamar misali yadda ake bani scene by scene ɗina kafin mu je tushen yadda ma za a samo labarin. Kun ga dai misali nan ChatGPT zai ce min ga ya bani next scene ɗina, ga abin da ya faru. Kamar misali yadda kuke ganin irin fina-finan da nake ɗaurawa, kuna gani yadda ake raba min su, ana bani su daga 0 second zuwa 5 second, a bani kuma daga 5 second zuwa 10 second. Kuma ana bani short short ɗin yanda idan an kalli can ɓangaren, shi yasa abin da ake so kenan. Za ku ga kamar fim abin, za ku ga kyamara ta can angle ɗin, ta kuma dawo jikin wannan, ta dawo wannan. To tun anan ne dabarun suke, kada a tsaya guri guda a yi ta magana. So abin da ke faruwa kenan. To abin da za a yanzu, misali zan cire haka. Misali kun gani ai ChatGPT ne, kowa ya san ChatGPT. Ko ma ba da ChatGPT ba, kana amfani da duk wani AI da kuke gani kamar su Claude, kamar su DeepSeek ɗin nan, su Qwen, su Meta, su Gemini, duk su wannan Perplexity ɗin nan, duk za su baka damar ƙirƙira su wannan Manus ɗin. Amma dai normally inda common yanda kowa ya saba amfani da shi kuma aka fi jin daɗin aiki da shi shine ChatGPT. Saboda haka a ChatGPT muke shiga. Misali yanzu gashi zan koma a matsayin sabon aiki, zan fara new chat. Duk wanda ya buɗe ChatGPT ɗin shi haka zai samu ganin shi. Yauwa, ban biya kuɗi ba, ba na kuɗi bane ba. So abin yanda yake, kun gani ChatGPT, kowa ya san yanda ChatGPT yake dai, kowa ya iya amfani da ChatGPT nake tunani. In ma baka iya ba dai, idan kana bibiyar mu insha Allahu zaka iya. So abin da za ku sa a ranku a nan shine akwai waɗansu abubuwa da ya kamata prompt ɗinka ya mallaka wanda kake so kai generating bidiyo da shi, wanda zai ba da ma'ana kuma ya zama kamar cinematic, ko in ce kamar fim. Yanda ake amfani da fim, za ku ga yana canza position. Misali ba za a zauna guri guda a ta zuba ba, bidiyon zai kauda ya je wani image ɗin, ya dawo wani hoton, ya dawo wani hoton. To wannan abin shi ke riƙe ɗan kallo ya tsaya ga me zai faru kuma ya ba shi sha'awa akan content ɗin da kake yi, ga masu son su ƙirƙiri irin wannan videos ɗin kamar na fina-finai haka. So a taƙaice akwai wani tsari da na ware wanda zan nuna muku shi, kuma zan aje link ɗin da za ku je ku yi downloading ɗin shi, ya zama kamar wani format ne ko ana kiran shi master copy ko kuma master prompt ga masu sha'awar irin waɗannan videos ɗin da nake yi. So na samu na ba ChatGPT ya tsara mana shi a tsare. Ga nan na shigo Google Doc ɗina, zan buɗe muku shi, zan yi share link ɗin a cikin comment don mutane su downloading ɗin shi su rinƙa amfani da shi a matsayin sample ɗinsu. Kamar yadda kuke ganin shi dai a rubuce dai a turanci muke saboda AI ɗin ya fahimci yadda abin yake. Yawa. Kamar yadda kuke gani, wannan shine mutum in ya tashi zai kwafe shi gaba ɗaya bayan ya je gurin AI ɗin shi ya wanda zai ba shi scene ɗin, bayan ka je ka gaya mai labarinka. Abin da ya sa muke cewa labari, so muke mutum ya rinƙa amfani da labarin cikin kanshi, ya samo labari da kanshi. Kada ka je gurin AI na ChatGPT ko wani ka ce ba ni labari wanda zai kaza zai je viral ko wani abu, to lalle ko zai ebo maka labarin da ya taɓa ba wa insu, kai ma ya baka su ka maimaita irin su. To kaga wannan bai bada ma'ana ba. So haka kai daga cikin kanka ka sha cin karo da labari kala kala, ko ka sha ganin true story ma, wani abu da ya faru da sauransu. To zo gaya ma ChatGPT wannan labarin, ka ce wani labari ne nake son in bada wanda kaza kaza. Kamar misali, farkon yanda na fara labari na na wannan kasangon da shi da zaki, in mutum na bibiya wa'annan series ɗin da muke yi, mun yi amfani da abin da na fara yi su ne na zo na ce ma ChatGPT, bari ku gani, in je ChatGPT, za ku ga farkon chat ɗin gashi nan kamar yadda kuke gani. Kun gan shi nan, kun gani, The King and Liver shine farkon wanda Yariman Zaki ya ce yana son ya ci antar kasango. To a nan ne tushen labari ne ya fara. Daga baya ne na in kana cikin ne wani lokaci in ChatGPT ya ce maka ka ƙure chatting ɗinka na ranar, sai ka ɗan jira. To wani lokaci in kwafo ƙarshen labarin wancan, sai in dawo da shi a nan. Shi yasa ku ga na dawo da wani a nan, sai kuma ya dasa min daga nan gurin ya ci gaba da kuma abin da nake yi a can ɓangaren. So amma in da ChatGPT na kuɗi ne, zai kasance labarin ya ta armashi kuma ba zai manta da abin da ya faru baya ba. Nan kuwa ina tuna mai, duk da dai in dai ka tuna mai zai picking, ba matsala bane ba. To abin da na yi a nan gurin shine kawai zuwa ne gurin ChatGPT, misali haka, na danna shi kawai inda kamar yadda na ce muku, idan za ku ba shi labari, kada a ka ɓata lokacinka sai ka ma yi rubutu a nan, sai dai in kana da rubutun a ƙasa ko kuma kana da sauran rubutu ko kuma baka da damuwa da wani rubutu na Turanci yawa. Idan ko kana son shaf shaf wanda kuma ke son ya fahimce ka da wuri, kuma yanda kai ma kada kai ƙwabron magana, kawai abin da nake ni ina zuwa in danna wannan S speaker ne, kun ganta nan, gashi nan zai fara zan ta magana nan gurin. Zan gaya ma ChatGPT cewa ina son in yi labari ko I want to create a story of so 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 so, kamar misali yadda nace mai, ne nake ce mai I want to create a story where a princess of lion, very young princess, talk to his father the king lion, the lion king, he want to eat a liver up. So ChatGPT ba lalle bane in ka ce kasango za ka ga yana baka biri. To ba kasango za ka ce ba, sai ka ce warthog. Warthog ake cewa. So da ka ce wannan, to zai fahimce shi, sannan kuma zai baka abin da kake so. So bari mu koma dai can Google Doc ɗin wanda zan muku bayanin, zan faffasa muku a yanda fim ɗinku ya kamata ko prompt ɗinku na bidiyo ya kamata ya rinka fita domin ka rinka samun sakamako mai kyau. Kamar yadda kuke gani an na rubuta a nan. A nan ana ce ma ChatGPT, misali in ka kwafi wannan ka tura ma ChatGPT, shine kake gaya ma ChatGPT, "You are an expert cinematic scene generator." Kun ga a nan gurin ka irin kuranta a ChatGPT, ko kuma in ce kana ce ma ChatGPT kwakwalwar da zai amfani da ita, ya yi amfani da ƙwaƙwalwa ta expert, wani ƙwararre wanda yake haɗa cinematic scene na yake generating cinematic scene, wato film dai, cinematic film dai a taƙaice, kamar yadda kuke gani irin namu kenan. To tun anan gurin ka canza ma ChatGPT tunaninsa da yanda ya saba sanin tunanin yadda kuke magana da shi. Inda misali yana baka abu ne ba tare da nazari ba ko garzan garzan, to tun daga nan gurin, tun daga ce mai "You are an expert cinematic scene generator," sai aka ce mai "You will turn the user's story into a structured, high quality movie style scene list with full description." Kamar yadda kuka gani dai, "Follow the exact format and rules below for every output." Kun gani? So kun gani an gaya mai kenan za a bashi labari kuma zai ba user, ni user kenan, a matsayin kai ne user, za ka bashi labari wanda kuma ake son ya kera shi, ya tsara shi da high quality movie style scene. Kun dai fahimci dai abin da bayan ɓata lokaci muna turanci ba ko wani abu dai, abin da dai muke son ku fahimta kenan. To sai kawai a yanda master copy ɗin ya kasance, yake gaya ma shi ChatGPT ɗin a section 1, story input kenan. First aka ce mai daga farko, "Read the user story or idea carefully." Ana gaya ma ChatGPT kenan ya fahimci, ya karanta, ya fahimci kuma labarin da aka bashi a natse, kuma very careful kenan, a natse yawa. Sai aka ce mai "The user will provide." Aka ce to kaga abin da ya kamata ka bada kenan lokacin da zaka bada labarinka. Aka ce kai user, kai ne user. Aka ce "User will provide characters." Ni zan faɗi characters, kamar lokacin kun ga da nake nawa na zaki, kaga na kun ga na faɗi, na ce princess, lion princess, da kuma na faɗi kuma sarkin, sannan kuma na faɗi warthog.
Kun ga na faɗi characters ɗin nawa kenan na cikin fim ɗina kenan, game guda uku na faɗi. Kun fahimta? Sai kuma world setting, shi ma kuma yana da kyau wannan, a daji ne. Kaga a lokacin ma zan ce in a jungle. Kun ga ina ce in a jungle, cikin daji kenan, irin na dabbobi kenan. In ko na ga dama sai in ce in a city, in waye, kun gane kenan. Ga kuma su menene plot, duk dai wani sabuwa ne wanda shi ChatGPT ɗin zai san su. Sannan kuma conflict, irin hayaniyar da za ta kasance a cikin shi ma kana iya faɗin shi a cikin labarin, saboda ni ma a lokacin na ce mai haka, bayan na ce ɗan ɗan zaki yana son ya ci anta kwasango, sai kuma kwasangon ya hana, aka yi ta fama da kwasango. Kun ga nan aka yi ta conflict ya fara kenan, ana bin shi yana ruga, ana bille, ana, kun ga gane dai abin da yawa. Da kuma any special rules, shi ma duk in ka faɗi a cikin labarin ka, akwai wani special rules da kake son ka abin nan, kamar yadda kuke gani dai. Ya aka ce mai "Do not change the story, only adapt into a cinematic scene." Kada ya canza min labari, amma ya adapting cinematic scene, kamar yadda nawa yake fita kenan. Sai section 2 kuma, kamar yadda kuke gani, shi kuma aka ce mai global style rules. Kun gan shi nan, aka ce "Apply these rules to every scene regardless of", kamar yadda kuke gani je general yawa. So abin da ke faruwa a nan gurin shine, kun gani cinematic writing, gashi na abin da ake so ya tsara section ɗin shine cinematic writing, describe shot using filmmaking language. Kun fahimta kenan. Include wide da sauransu dai. Kada ma dai ka ɓata lokaci a nan gurin, tunda dai wannan abin dai shi dai in muka ɗauke shi, kun gani ga su dialogue da sauransu nan. Dialogue kuma za ka faɗi irin yaren da kake son a yi a ciki. Sannan kuma nan gurin kuma sound design shine za ku ji wani sauti yana fita kamar dai a fim ɗin na irin duk wani abu da ya faru, wani abu ya fashe gam da sauransu ne, irin wani ƙofa ta buɗe da sauran dai wasu background sound masu kyau. Yawwa, ga su nan dai sauransu, ga wasu nan, ga su nan. Section 3 ma aka zo format kuma, ga yanda muke son format ɗin ya kasance. Aka ce "For every scene, follow this exact structure." Kuna gani, aka ce scene number ya sa shi nan, title ɗin, duration kuma gashi nan, duration ɗin abin 10 seconds zuwa 15 second, 20 second, ya danganta irin scene ɗinka. Tun daga kai labarin ka zaka ce mai a'a, kana so ya maka minti sakan 15 biyar. In ba da one dot video zaka ba, kaga dama ka ce maka sakan 10, inda Grok zaka yi mai sakan 10. In ma sakan biyar biyar zaka yi ko sakan shida shida, misali in Grok zaka yi amfani da shi na sakan shida shida, kaga dama ka ce maka sakan 12, sai ka gutsura shi gida biyu. Kaga nan kana da sakan 6, can kana da sakan 6. Yawa wani lokacin ni ma misali idan neman 15 sakan ina son kuma in yi amfani da Qwen, to kuma kun san Qwen su kuma sakan biyar biyar ne. To kun ga sai in kwashi sakan biyar biyar cikin sakan 15 ɗin, kun ga zan ƙirƙiri bidiyo uku kenan. Yawa abin kenan, abin da ake nufi a nan gurin kenan. Ga yanan camera opening shoot, shi wannan yana da amfani, kaga shine za a gane bidiyon ga kamar baya ba jone jone ba ne. Ana cikin yin nan gurin sai a kyamara ta juya ta wani guri, sai kuma a ga wani abu ya faru, sai kuma kyamara ta zooma wani guri. To wannan yana da matuƙar amfani a cikin yanda ake tsara fina-finai. Yawa kamar yadda kuke gani, visual description ga su nan, background, environment da sauransu, character outfit, kayan da suke sawa, cinematic light, atmosphere, ga su nan dai. Action kuma ga shi nan, what happens, add motion, emotional da sauran abubuwa irin kwalla da sauransu da tsoro da menene, kamar yadda kuke gani. Dialogue kuma, character names ga su nan, za shi ma kasance haka da sauransu. Section 4 ma ga shi nan, consistency rule, kamar yadda ake gani, shi ma aka ce across all scene maintain character continuity. Ga yanan kuma consistent outfit, su ma kada a rinka canza musu kaya da sauransu. Wannan ma yana da matuƙar amfani, saboda in ba haka ba za a dinga ganin yau an baka biri, gobe an baka mai kama da mutum, jibi an baka kuma wani daban halittai. To amma in ya kasance AI ɗinka zai maintain wannan consistency ɗin, to za ku ga ya zauna lafiya. Section 3 kuma aka ce output style, gashi nan kuma your output must be clean. Ana son ya kasance komai in ka yi shi, ka ƙero shi, ya zama very clean, structured, easy to convert into video. Saboda easy to convert ɗin yana da matuƙar amfani. Wani lokaci za a yi ma prompt, sai ka je video generator sai rejecting ɗin shi, su ce ba su son shi ko ba su aminta da irin shi ba, saboda kila hayaniyar da ta faru a ciki ko wani abu wanda bai ya saba ma su masu generating bidiyon, kamar yadda kuke gani. Professional story quality, duk dai wannan yana da kyau. Sai na ƙarshe kuma section 6, begin kenan. After the user provide the story, bayan user ɗin ya bada labarin, shine ake son ka bada a full cinematic scene sequence. Haka muke so ya kasance, full cinematic scene sequence. Write the format above scene by scene.
Maximum menene clarity. To kun gani, scene by scene zai kasance. Za ku ga ChatGPT ɗin idan ya bani scene na farko, misali sakan 15, za a ga a can ƙasa kamar yadda kuke gani. Bari in koma ChatGPT ɗin nawa. To abin da ake nufi kenan a nan gurin, misali za ku ga bayan ya gama min scene ɗin haka, abin da kawai zai ce min in gaya mai in ina son next scene, sai ya bani. Za ku gani kawai, kun gani, next, sai kawai in ce mai next nake buƙata. Wani lokaci abin da yake faruwa kenan, sai dai ina buƙatar gyara. Za ku ga da ya bani scene ɗin zai ce min idan wannan yi maka kawai ka ce min next, ni kuma zan baka na gaba. Wannan kenan. Da kuma wannan abun yana da matuƙar amfani. Bayan ya gama maka labarin, zai baka shawarwari a nan ƙasa kamar yadda kuke gani: "If you want the next cinematic sequence include to be", sai ka zaɓa me kake son ya faru next. Kamar ni misali na, kun ga na gama inda aka ci yaƙin Kwasango. Saboda haka yanzu sai suka ce me nake so ya faru next. To me nake so ya faru? Misali gashi ko ni mai ne Badga king returning to his kingdom, wani Dage kenan ya koma kingdom ɗin shi, shi nake so. Ko kuma me, tension rising between Watok's kingdoms and other neighboring kingdoms. A ƙara tension, wani tension ya taso, wata hayaniya ko rikici ya taso tsakanin Watok, masarautar Watok da sauran makwabtan shi kuma wayansu masarautun. Ko kuma me na uku, ana son kuma training menene montage showing If giant preparing for advanced technology. Kamar yadda yanzu Watok ya riga ya ga Dage sun fi shi kayan aiki, suna amfani da fasahar AI da sauransu gurin yaƙar masarauta. To kun ga daga ƙarshe shi ma wasan Kasango yake cewa a to lalle su sun nuna musu kenan su sun fi su kayan aiki, to su ma lokaci yayi da za su fara amfani da waɗannan dabarun. To haka in na ga dama sai in ce to in wannan nake so kawai sai in ce kawai haka. Misali gashi, kawai sai in kwafe shi haka, kawai sai in zo in ɗaura shi a nan gurin. Da na ɗaura shi a nan gurin, kawai sai in tura ma abin nan Kasango ya fara a training. Kamar misali yanzu bari ku gani, gashi nan kawai zan tura shi. Da na tura shi kawai zai fahimta ina nufin a bani scene. To bari ku gani, kun gani, ga ya fara, kun gani, kun gani. Har da wannan yana da matuƙar amfani, duk a ciki sun sa mana shi. Kun gani, no human, no cartoon style, kada a bani human, kada a bani cartoon style. Kun gani, kuma aka ce intensive with Hausa dialogue, yaren Hausa nake son su dinga yi a cikin. Aka bani next scene din. Kun gani, If giant training for advanced technology battles. Yes, su ma sun ce za su yi amfani da fasahan zamani na yanzu. Kun gani, setting aka fara, abin da ya faru: a massive stone training ground behind the Watok kingdom broke menene clips dos yy da sauransu ne. Wannan wani setting ne wanda ake so yi a nan, ake son a ga abin ya faru kamar a environment din kenan. Kun ga aka ce min from 0 to 4 seconds scene shot, ga abin da zai faru, ga yanan kyamara. Kun ga, to wannan abin yana da amfani. Kun gani, fast cut montage handle menene shaky menene realism. Kun gani kyamara, yanda kyamara ake son ta yi aiki ne a nan gurin fa. Kun ga tsarin fa yanda yake. Saboda haka gaskiya ku yi amfani da wannan master copy din na saboda ku ji daɗin ƙero abubuwan ku. Kamar yadda kuke gani, commanding Watok general shout. Kun gani ya shouting Watok general me ya ce? Ku yi ku menene, ku iya jura hasken makaminsu, ku iya jura hasken makaminsu, ku dage. Kun gani, sai da turanci kuma. Dan me yasa turancin ne yake hito a cikin bracket? Saboda shi character AI video generating ya san irin motsin da shi AI din zai, saboda daga turancin zai fahimta, tunda Hausa ba gane ta suke sosai ba. Saboda haka kun gani, learn to withstand their light weapons. Kun gane dai abin da yanda yake. So haka abin yake. To yanzu misali abin da za mu yi, za mu je mu ɗauko wannan format ɗin, master copy ɗin, za mu zo in ƙirƙiro wani labari na daban wanda bai shafi wannan ba, ku ga yanda kuma zai tsara min shi. Bari mu tai kai tsaye zuwa Google Doc ɗinmu. Kamar yadda kuke gani, kamar yadda nace muku ku yi downloading ɗin shi, in na ajiye shi a cikin comment section. Saboda haka misali yanzu me zan yi? Kwafar shi zan yi kawai. Ko ka danna wannan abun, za a gurin copy, make a copy. A ba wannan ba. Abin da za mu yi shine za mu danne ne ina ko gashi nan na danne, sai in yi marking all kamar yadda haka. To kun ga na kwafi komai ne nan na kwafa a nan gurin. Saboda haka sai na kawai kwafi haka. Bayan na kwafe shi yanzu kun ga ina da shi kai tsaye. Saboda haka me zan yi? Sai kawai in dawo nan ChatGPT ɗina. Saboda haka me ya faru? Bayan na dawo ChatGPT, zan zo gurin chatting. Kun ga nan new kenan. Saboda haka kamar yadda wancan aka ce min user zai ba da labari, to kun gani a gurin user zai ba da labari. Saboda haka nan me zan yi? Labarin zan ba da. Saboda haka yanzu zan yi tunani a cikin ƙwaƙwalwata in gano wane labari ne ya kamata in fitar da shi.
Idan labarin ya armashi, kun ga ma mun samu sabon fim kenan. So abin da zai yi yanzu zan kenan, wanda kuma haka nake expecting ku yi. Ku kasance kuma labari za ku ƙirƙira da kanku wanda zai ba da ma'ana, sannan ChatGPT ya tsara muku shi a matsayin shi na director. To yanzu abin da ya rage maka, ka rufe idonka ko ka ɗaga kai, kai tunani, ka ga me ya kamata, labarin da ya kamata ka fito da shi. Kar ka bari ka yi amfani da labarin ChatGPT. A'a, ChatGPT ya zama daraktan ka kawai, ya zama wanda zai tsara ma, amma kar ka bari ya baka labari. Kamar yanzu na nazari ni, na yi nazari na, na zo da wani labari da nake son in yi. Saboda haka yanzu sai ku bi ni a sannu a sannu ku ga yanda zan tunkari ChatGPT. Kar ku damu da Hausa da Turanci da zan rinƙa gwamutsa mai dan ya bani sakamako na. Saboda me? So nake in faɗi abin da ke raina. Kada in tsaya a Turanci in limiting kaina. Saboda haka in faɗi abin da ke raina yanda zai fahimce ni dalla dalla. Ku biyo ni a sannu a sannu don ganin hakan. Da farko dai abin da zan yi shine zan taɓa wannan speaker, saboda zan fara ne da ma speaker, ba ma zan yi rubutu ba. Kamar yadda kuke gani, zan danna shi yanzu, sai ku ji me zan ce. So today I want to create a story, but let me tell you the story, how the story will look like. Yawwa. In a kingdoms of lion and animal, or in the animal kingdoms, a kingdoms where lion is the king and the king is an honest king, where he was surrounded with wicked assistants, or I can say fadawa, not fadawa, and ‘yan fada shi, they are very wicked. They don't like his leadership. So they poison the king in such a way that the king has collapsed. He has no strength. He is already down. He is unconscious. Ya riga ya faɗi, bai da wani kataɓus, bai iya cewa komai. So before he collapsed, there is one poor guy, or I say I want the story to be completely animals. So there is one poor young, handsome or something, the young poor guy in the town inside, because he's leading his poor people. So the king assists him before. And the king, he only has one daughter. So when they search for medicine to cure the king, but nowhere to find that medicine is nowhere to find that medicine. So one a traditional medicine came and checked the king. Then he said that the only cure for that disease, that poison the king has been, the only cure for that poison is to go inside, deep inside a dangerous forest where there is a giant snake, which only that snake can give the cure to the poison the king has already swallowed. So, and you already know he has only one daughter. So the daughter has make an announcement to the village people that they were leading. Not people, I don't want to be any people, only animals. So just make it the way I want it that way. So, like announcement, shela, looking for someone that can help to go to that dangerous place to get that medicine. So that poor guy, which the king has already helped before, he said he will sacrifice his life to go there and get it. When he came to the palace, then the daughter said, "I will follow you because me too, he is my father." So they go through the jungle, they pass through a lot of obstacles, which we will discuss them later inside the scene before even they reach that place. And the last, they will get it. When they get the poison, the cure for the poison, they will return. But along the way, there are a lot of tracks where those enemies surrounding the king has already. So let me just leave it this way. Later we'll continue. And ka tabbata fa, I don't want people, only animals. Yes. I make it more cinematic. That is it. Just let me give you so that you can highlight it. Yanzu dai kun ga dai abin da ne ga yanan na tura ma ChatGPT, zai ji tarkacen da na bashi. To shi ya rage ruwan shi yanzu.
Kuna gani, gashi duk bayanin da ne fa duk ya shigo da abin da na faɗi da ba daidai ba da ba duk gashi nan. Yanzu ChatGPT gashi nan, kun gani? Kun gani ce "Cinematic story highlight the kingdom and punk and honor." Kun gani? "In a vast animal kingdoms known as Katampatapa, the lion rules with honesty and" kun gani fa? To kun ga dai abin da yadda fa abin yake ba tare da ɓata lokaci ba. Kuna gani dai ko? Kuna gani ko? Ga yanan labarin yanda yake. So yanzu me zan ce mai? Kun ga dama na riga na kwafo scene ɗina yanda nake son shi. So bari in ce ma ChatGPT. So now I have my master prompt for my master plan. I have my master prompt how I want you to arrange everything, and I want it to be 15 seconds each scene. So let me give you my master prompt so that you can follow it. Yes, and I want the Hausa dialogue. Let the animal be talking in Hausa. You understand? To kun gani gashi ne yace perfect offer. Kun gani yace "Give me master plan and I will follow it exactly." To anan ne abin yake. Kun ga sai in ɗaura mai shi, ga nan dama already ina da shi. Kuna gani, ga nan na tura shi. Kuna gani na tura shi wanda na ce zan baku kamar yadda kuke gani gashi. To na tura shi, yanzu ChatGPT zai ɗauke shi. Kun gani yace "Excellent, your master plan structure is now fully understood. Before I begin generating scene, I need final thing from you." To kun ga yana tambaya ta abubuwa kamar yadda kuke gani. "Please send me the story input you want to convert." Kamar yadda suka ce mana, "The story you told earlier about lion and poison, yes. The wicked empire, the princess loneliness, the poor young yellow, menene, leopard, the journey of YYA." Sai suka ce mani, "If that story is final, just say yes." Kun gani, use that story. A yanda ya fahimce ni kenan. So aka sai in ce mai "Yes, use that story" ɗin. Kamar in har shi ɗin nake son in ci gaba da shi kenan. Kun gani, sai in ce "Yes, use that story." In kuma ba shi bane, suka ce min "Send any version." To kun gani wannan ne. Kawai sai in ce mai "Yes, use that story." Gashi kuna gani, understood. Ga yanan zai fara. Ga yanan ya fara scene 1. Kun gani, 15 second duration. Camera opening shot. Shikenan fa. Kun ga na samu. Kun gani, scene 2 shi ma ga yanan 15 second duration. Ga abin da zai faru. Kun gani, scene 3 gashi. Ga abin da shi ma zai faru 15 second da dialogue ɗin shi. Kun gani? Herbalist gashi nan da sauransu. Ya kuka gani yin? To hakan ya yi min yanda nake son shi. Kun gani, ga yanan story na zai hito daidai yanda ya kamata. So amma me idan na tashi kuma sai in ce mai yawwa. To kun ga yanzu an ba mu shi a haka. So amma idan na tashi nan misali nan, kun ga scene by scene ya bani da yawa a lokaci ɗaya, bani duk labarin da nake buƙata abin da zai faru. So amma me idan ba na son shi haka, kun ga suka ce min nan a nan ƙarshe suka ce min idan ina so in ce "Continue in scene 8" idan ina so kenan. Nan har wajen scene 7 aka bani wanda labarin ya zo min a yanda nake son shi. So sai dai me ina iya kuma nan in ƙara cewa ya min expanding ɗin shi yanda zai ƙara zama tsawo. Kamar misali yanzu a dunƙule ya bani sakan 15 biyar ɗina, sai in ce mai bari in ƙara mai bayani. Kun gani kwata-kwata ban ma yi rubutu ba fa, kawai Hausa speaker nan nake dannawa kawai, yan mic ɗin nan kawai nake dannawa. To kuma kuna iya amfani da wannan kawai hankalin kwance ba tare kun sha wahala ba. In ce "I want each scene with to be 15 seconds, but I want to have like two shot within scene. Yeah, I want like from 0 to 7 second, something will happen there and they will talk. Then from 7 to the remaining 15 seconds, something to be happen there. And I want you to expand it well, organize. Make sure you maintain this description as I mentioned. Yes, so that I can maintain consistent characters. Yes. And I don't want animal, I don't want it to be cartoon. Take note of that." To, kuna gani gashi na tura mai. So duk wannan abin shine zai sa fa ka samu natsuwa fa. Kun gani, perfect. I fully understand now. I fully understand your new requirement. So kun gani ga update ɗin nan. Kun gani abin da na ce shi ya kasa min shi. Kun gani kamar yadda na ce shot na ɗaya Gashi yana nan daga 0 zuwa 7 second, daga nan kuma ya ƙara shi. Kun gani? No cartoon requirement, consistent characters. Kun gani shi camera waye waye ya ce, "Before I begin writing scene 1 to 7, do you want me to rewrite the scene you already have?" Yes. Kun gani? Yes, let us start with scene 1. Sai in ce mai to, yes, rewrite it, but let us start with scene 1. Then after scene 1, I will decide how the next scene will look like. You can give me some alternative advice on how to go with it. That is how I want it. So kun gani, gashi na tura mai. So kuna gani ne? Perfect. Ga nan zai fara mani. Kun gani? Kun gani? So haka abin yake. Kun gani, ga scene wannan ya wadata. Kuna gani dai. Kun gani, ga description ɗin wannan yana da matuƙar amfani, wannan visual description ɗin. Kuna gani? Action gashi. Kuna gani, ga abin da zai faru. Kuna gani? To an gama min wannan. Wannan shine scene 1 complete. Now tell me what you want in next. Menene scene 2 to begin? Optional kuma gashi nan. Gashi nan scene 2 beginning. Gashi nan sun tambaye ni ya kasance haka ko ya kasance haka. In option 1 ne in ce wannan, in option 2 ne in ce A ko B. To kun ga dai a taƙaice yanzu na samu na farko scene ɗina kenan. Saboda haka me zan yi da scene ɗin kawai? Sai dai in kwashe shi kawai kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, zan kwashe shi haka. Kuna gani? Yauwa, to haka abin yake. Insha Allahu in kuka bi wannan za ku ga kuna samun kuma harkar nan yanda take. Kamar yadda kuke gani. Gashi nan ina kwafa shi. Kuna gani? Yauwa. To kun ga nan na kwafi daidai scene ɗin gaba ɗayan shi. Sai in dawo me? Sai in dawo a one dot video ɗina, tunda a nan zan yi amfani da shi. Kamar yadda kuke gani, gashi na buɗe shi. Sai in zo gurin bidiyo a nan gurin kenan. Saboda haka ga nan dama duk rana suna baka credit 30 kai claiming kamar yadda kuke gani. So gashi kawai sai in zo gurin wannan bidiyo ɗin nawa, sai in zo in selecting irin generation ɗin da nake so gurin waɗannan ƴan layukan. Ga nan sai in turning wannan shot ɗin, sai in dawo in ce 15 second nake so kamar yadda kuke gani. Sai in bar shi a wannan na reels ɗin kamar yadda kuke gani, sai in tabbata a nan yake shi ma. Sannan sai in yi pasting labarin nawa. Kun ga za a caje ni 30 ɗin nan. Inda ba 30 ɗin ba za a caje ni ba, sai a min shi free. Ga nan sai in danna kawai. To kun ga suka ce, me suka ce mana? Bari ku ga abin da suka ce kamar yadda nake gaya muku. Ga nan na tura, kun gani? Gashi nan ya tafi. To a nan ne zan zo in ga labari na. Ga nan zai fara reading kamar yadda kuke gani gashi. Kuna gani gashi ya fara, minti 5 zan dawo in ɗauki bidiyo na ya zama ready. So haka abin yake, kuma haka kowa yake yin shi domin ya samu sakamakon da yake so. Saboda haka yanzu za mu dakata mu ga sakamakon da ya mana. In bai mana ba sai mu je mu yi updating ɗin shi, saboda AI ba perfect ba ne, amma kuma da haka kowa ya fara, kuma da haka kowa yake samun sakamako. Wani lokaci in ina son wani scene ɗin sai in ya kai guda biyu ko uku kafin in samu abin da nake so. Sai ya yi min shi, sai in ga wani abu ya fito wanda bana so. Sai in koma gurin ChatGPT ɗin, sai in ce mai, me yasa ka saka min mutane a cikin videos ɗina? Ka cire min mutanen nan. Kaza kaza irin wannan. Me yasa maimakon wane ya magana, wane ya magana? Kai min kaza. Duk wani abin za ka rinƙa gaya mai fa don fa ka samu sakamako mai kyau. Sakamako mai kyau shine fa ke sa komai yayi kyau ya armashi. So haka yanzu za mu saurara mu ga yiwuwar bidiyon mu me zai bamu sakamakon shi. Kun ga yanzu bidiyo na ya zama ready. Kun gan shi nan, gashi nan ya zama ready. Saboda haka sai in buɗe shi in ga sakamakon da aka ban. Gashi kuna gani. Ga nan ina buɗe shi. Yauwa, mu saurara. To kun gani. Kun gani, ga nan. Ga nan zai playing.
Kin ya tashi lafiya
Kamar ban da network mai kyau.
Yau.
To amma dai zan yi downloading ɗin shi a taƙaice. Nan gurin ne layukan nan. Zan danna in downloading ɗin shi. Bayan na downloading ɗin shi, zan je in ga sakamakon da ya bani kamar yadda kuke gani, gashi yana downloading.
Allah ya kiyaye.
Yauwa. Gashi nan network ɗin ne ke ɗan bada damuwa na downloading ɗin.
Ubangiji. Akwai wata inuwa cikin fada tun daren jiya. Za mu ga
Kamar yadda kuke gani, gashi dai downloading nake yi.
gaskiyar ba da jimawa mu.
To.
To kun ga haka na gama downloading ɗin shi, zan duba in ga in yayi min yanda nake so, sai kuma in matsa next na gaba.
Ubangiji, akwai wata inuwa cikin fada tun daren jiya. Zamu ga gaskiyan ba da jimawa ba.
To haka abin yake, da fatan kun fahimci abubuwan nan dalla dalla.
Mulkin ya tashi lafiya yau. Allah ya.